Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 52 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinji, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ina labarin Jawahir? Suna can ana ta hidima, gani take sun kai ƙarshen event da kuma dressing. Ƙawayenta kowa sai baza capacity yake. Bata san akwai waɗanda suka fi su ability ba. Nuwaira ce ta fara ganin bikin, ta kwaso a shari'a ta buga ta dubi Jawahir. Ke, ina ji cewa Aliyu ba zai je ko ina, ba zai je kowane biki ba ko? I, ya ce yana busy, ɗaurin aure kawai zai zo. A kunne suke wa juna magana saboda ƙarar music. Jawahir ce ta kawo fuskar wayarta ta shiga nuna mata irin zancen su da ake yi a duka media. Hotunan su da kyan da suka yi har da dace da juna. Nan suka zama baƙin fenti mummuna a ƙirjinta, wani irin hawaye ne suka shiga zubo mata. Ba ƙaƙƙautawa. Bata ƙara tsargaganta ba sai da ta shiga jin wani wasu na yin kuskus akan mijinta ne, amma ya fi son waccan tunda tare suka tashi. Kasa zama ta yi a gama bikin, ta tashi ta ce ita gida za ta. Kuka sosai take yi, duk ta muzanta. Haka aka watse ba kai lokacin da aka tsara ba. Mutane kuwa sun tafi da magana a bakin su. Ƙarfe 6 aka tashi na safe nan, yanzu ma Aliyu na zaune har aka kawo ta ƙofar gida. Saɓanin ɗazu, yanzu tunda suka shiga mota hannun shi yana cikin nata. Ya rufe idonsa, sam baya so su rabu. Sai da safe, ta faɗa tana kallon shi. Bata ji yunƙurin shi ba, kawai ji ta ya rungume ta ya ce ki yi bacci mai daɗi. Da sauri ta fice tana dafe ƙirjinta da take ji kamar zai fito. Washe gari walima suka yi, mata ne zalla har malaman. Shi ma hall ne mai girma suka kama. Yau da shigar silky mikado ta yi. Kalan ya yi pink sosai. Anko suka yi da Khadija, sun yi kyau ainihin, sun sha wa'azi. An ci an sha, yau kan taron sai ya fi na jiya don jama'a sosai suka taru. Shi ma kuma ƙarfe 6 aka tashi. Aliyu na kwance idanuwan shi a lumshe a ɗakin hotel ɗin nasu. Su Jabir ne suka gama mai shaƙiyanci da Two Star General sun yi fice kenan. Wayar shi ya ji tana ringing a kasalance saboda wani irin abu da yake ji na taso mishi. Daga kai tunaninta kawai yake da irin ƙamshinta. Kawai tunanin su yake yi a ranar da suke yin fatin nan. Shi yasa baya son kula kowa. Jawo wayar yayi domin gabaki ɗaya jin shi yake yi babu kuzari a jikin shi. Buɗe idanuwan shi ya ɗan kalli lambar, babu suna, don haka ya mayar ya ajiye. A kira na uku ne ya ɗaga haɗe da maƙalawa a kunne ba tare da ya ce komai ba, ya mayar da idanuwansa a lumshe. Tun daga shekaran jiya tana maƙale a duk wani motsin shi, duk ta hana shi sukuni. Da sauri ya buɗe idanu sai kuma ya miƙe zaune, daga nan ya zari makullin mota. Ya nufi fita. Da wani irin gudu yake jan motar har ya isa asibitin da aka faɗa mishi. Babu ɓata lokaci ya sauka ya nufi ciki har ɗakin da aka yi mishi kwatance. Ya je ya tsaya daga jikin windo. Wani irin buga zuciya shi ke yi, tuni ƙwaƙwalwar shi ya nemi gagara. Ɗaukar abin da ya ji da kuma wanda yake gani. Dafa ginin ya yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai san ma takamaimai me yake ji ba, bai san me zai yi ba. Cikin zafin nama da zuciyar da ya zo mishi wuya. Da ƙarfi ya buga ƙofar saboda zuciyar shi da ta zo mishi iya wuya. A razana su uku da suke ɗakin suka juyo, wani irin dira Jawahir ta jikinta na ɗaukar rawa. Hankali tashi tana zara ido. Ta shiga yin ina ta ma rasa me za ta ce, duk abin da ta kama sai ya kubce. Jawahir, da gaske ke ce dai kika gama tambaɗewa a waje shine yanzu kika taho don ki ɗinki? Ki rufe ni kar in gane ko? Jawahir, ban yi zina ba, Allah ba zai taɓa bari na auri mazinaciya ba. A rikice ta soma cewa a'a wallahi duk wanda ya faɗa maka ƙarya ne. Ba ni da lafiya ne shi. Hannu ya saka ya fusgo fayil ɗinta da aka rubuta komai a jiki ya karanta kan ya watsa mata a fuska. Yi min shiru, wannan ubanki ne? Alhamdulillah gwara da asirin ki ya tono tun kan ɗaurin auren. Wuce mu je.
Za ta ƙara magana wani irin mari ya soke mata fuskar shi ta yi jajir. Yanzu ba dan ya samu labari ba haka zai ƙare da auren sauran wasu. Wasu ma da bai san irin dattin da ƙazantar da ke jikinsu ba. Kar ki ce min komai, yanzu na riga na gane, ki rufe min bakinki. Tsabar zafi da zugin da ya ratsa ta sai da ta ji fitsari na neman kubce mata. Gashin ta ya finciko ya janyo ta waje bayan ya aika wa likitan da wani irin mugun kallon tsana da kyama. Ya fincike takardun aikin nata ya haɗa da ita, ya kawo mota ya watsar. A zafafe ya zagaya ya shiga ya ɗauki wayar shi ya shiga neman layin mahaifinta. Dan ji yake idan ba ya fitar da abin da ke ran shi ba, ba zai iya numfashi ba. Dadi na ɗauka ba tare da Aliyu ma ya sallama ba ya tambaya. Dan Allah yana ina? Ya faɗa mishi yana gidan Hajiya Karima. Sauke wayan ya kawai ya kunna motar ya ja da mugun gudu. Hannayenta ta ɗora a ka tana kuka sosai da sauti. Dan Allah ka rufa min asiri, kar ka tona mana asiri, na roƙe ka. Ko kula ta bai yi ba sai da ta ishe shi ya daka mata tsawa. Kin yi min shiru ko sai na zubar da duka haƙoranki. Kina neman rufin asiri ne kike zuwa kike tambada a waje da wasu ƙartai? Kina neman rufin asiri ne zaki gina aure akan daɓen yashi? Ƙazama kawai wuya wacce bata san zafin kanta ba, bare na iyayenta. Tur da masu hali irin naki Jawahir. Kuka ta ci gaba da yi tana jin yadda cikinta yake ɗorar ruwa, har zawo na shirin ɓalle mata tsabar kiɗima. Suna isowa gidan ya sake janyo ta, bai damu da mutanen da suke tare a gidan ana ta kai komo ba. Ganin su a fujajin ya sa duk hankalin kowa ya koma kansu. Har ya isa falon daɗin ya jefa ta ƙasa a gaban shi. Takardun ya ajiye. Ka yi haƙuri, ga ‘yarka nan na dawo da ita daga inda ta je don a rufe ni. In auri mazinaciya ba zan iya auren ta ba, ka yi haƙuri. Aliyu. Hajiya Karima ce ta kira sunan, jikinta na rawa hankalinta na tashi. Ta shigo cikin falon tana shirin magana, mai gadi ya shigo. Zufa ce take keto mishi. Garin shegen gulmashi ya tozali da abin da bai kamata ya gani ba. Jiki na rawa ya miƙa wa daɗi envelope. Me ya wannan? Ya za ka shigo mana wuri babu sallama? Ba ka gani muna magana ne? Alhaji, wannan ma magana ce mai girman gaske. O duniya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Envelope ɗin daɗi ya fusge, tuni hotunan ciki suka watsu tsakiyar falon. Har Aliyu a wannan karan saura kaɗan jiri ya ɗauke shi kamar yadda Hajiya Karima ta yi zaman 'yan bori. Daga ita har daɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Abinda kawai daɗi ke nanata kenan cikin wani irin tsuma tamkar ba dattijo ba. Jawahir kamar mahaukaciya haka ta hau tattare hotuna na batsa da suka wanku tana haɗawa suna wargajewa saboda jikinta da ke rawa. Bata taɓa fuskantar tashin hankali irin wannan ba kaf rayuwarta. Ihu take shirin tsala Hajiya Karima ta yi sufa ta ruwan cikinta, ta danne bakin ta shiga jibgarta, tana ihun kuka. Dadi ma hawaye yake ya kasa motsi. Hayaniyar Hajiya Karima ne ya shigo da 'yan uwan momin falon. Aka shiga shirin karɓar ta har lokacin Aliyu na kafa a tsaye. Abu ne da bai taɓa zato ko tsammani ba. Duk tunanin shi iya rawar kan Jawahir ya tsaya ne akan rashin kunya da fitsara, bai taɓa zaton ya kai hakan ba. Da ƙyar aka ƙwace ta ana tambayar me ta yi. Farar takardar da daɗi ya kafa wa ido tun faɗuwar hotunan ya sa hannu ya ɗauka ya warware. Tsabar kiɗima bai san a fili yake karantawa ba. Alhaji, na san abun nan ba zai same ka cikin daɗin rai ba. A da ba kai na so kawowa kai tsaye ba. Wancan mijin da take ƙoƙarin aure na so kaiwa ta yanda babu kara. Saboda na ga ɓata lokaci ne. Na san daga ya gani zai fasa auren nata, sai kuma na ga dacewar kai ma ka sani. Wallahi ba zan taɓa bari Jawahir ta auri wani ba. Kuma ba ni da niyyar aurenta don ni ma ba zan iya auren tambaɗaɗɗiya ba. A cikin wannan takardar na haɗa da takardata na shaidar asibiti da ke nuna ina ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Ina kuma da tabbacin ita ma Jawahir tana da shi. Don mun fi watanni 5 zuwa 6 muna aikata alfashanmu ba tare da kariya ko wani abu ba. Ka yi haƙuri da abin da ka ji, sai an jima. Idanuwan shi kamar za su fito waje sun kaɗa sun yi jajir. Wani irin tsalle Jawahir ta isa gaban shi tana fusgo takardar. Bash, HIV cuta mai karya garkuwar jiki? Bash, ka cuce ni kaza.
Dadi ne da ya makure ta ya katse magana, wani irin shaka ya mata. Ko kuma kin cuce mu ba Jawahir? Ashe ke yar iska ce? Ba mu sani ba. Gashi nan ma yanzu da kanki kina faɗa. Da gaske ne? Da gaske ne kin watsa min suna? Kin ɓata min suna a idon mutane? Jawahir, kafin ki kashe ni, ni bari na kashe ki da wannan abun da zaki ja mini. Wani irin shaka ya wuyanta, take ta soma kakari kamar za ta mutu. Tausayin iyayenta shi ya rufe Aliyu. Dan ga su nan kamar sun zare, fita kawai ya bar gidan gabaki ɗaya. A cikin gidan kuwa da ƙyar aka ƙwace ta daga momi har danginta, kowa kuka. Gida ya tashi daga na biki ya koma na tashin hankali. Dadi ya ce ta bar mishi gida, ta fitan mishi a gida, baya son haɗa inuwa da ita ko ya kashe ta. Ko kan ya gama magana momi ta fito da wuƙa, da gudu ta miƙe ta waje tana kuka sosai. Ko takalmi bata sanya a ƙafafuwanta ba, a haukace ta gidan Nana ko za ta taimaka mata. In ta tuna wai bashi na da HIV sai ta sake rushewa da kuka, tana ta shiga uku. Ba matsalar fasa aurenta da Aliyu ba ne ya fi ɗaga mata hankali kamar zancen HIV ɗin nan. Ko gani ba ta yi haka ta sauka a daidaita. Sai kiranta yake amma bata ko waiga ba ta shige gidan Nana. Kawai take nema ido rufe kamar daga sama ta hangi Nuwaira tsaye jikin flowers tana waya. Wurinta ta nufa cikin tashin hankali da neman mafita. Ta isa gabanta tana shirin buɗe baki kenan ta ji Nuwaira na cewa, "Ni ce ai na kira Aliyu na saka shi ya je. Ni sakara ce da zan bari ta yi gaba ta bar ni a bariki? Ba zan taɓa bari ta wuce ni a komai ba. Ai bashi ɗin ma duk wani plan da kika ga yake aiwatarwa ni nake ba shi shawara. Yanzu ma ni na kira shi na saka ya tura wannan saƙon. Bayan sun wuce sun bar ni a asibiti kuma na tabbatar saƙon ya je inda nake so ya je. Dan na san duk zuri'ar gidansu babu mai baccin daɗin yau." Da ƙyar ta iya dafe gini, idanuwanta na gani dishi-dishi. Ashe Nuwaira fuska biyu ce da ita kenan? Nuwaira ta zalunce ta, ta cuce ta, ta ci amanarta. Da gini ta bar wurin. Tana so ta samu Nana ta faɗa mata damuwar ta, ƙila ta samu sassauci ta wurinta. Tana so ta faɗa mata duniya na shirin juya mata baya. Rayuwarta na shirin ɗaiɗaicewa. Sai dai tana ɗora hannunta kan ƙofar ta ja ta tsaya cak. Wai kina tunanin na taɓa son yarinyar nan har da zuciyata ne? Kawai zallar iya kisa da kisisina ne. Uwarta ce kawai ta san da hakan. Kuma duk wani hanya da ta bi wurin ganin ta kuɓutar da yarinyar, yarinyar wawuya ce, ba ta fahimtar komai. Ina sane da duk hanyar da take bi. Ina sane da duk iskancin da take yi. Ina jira dai lokaci yayi ne da za a yi uwar watsi. Ko yanzu kuma na tabbatar kasuwa ta watsi dan koli ya ci riba. Dan laifin ubanta take girba. Jija wayar tema kanta ya juye gabaki ɗaya fitajen ta fito daga gidan, jiri na ɗibar ta. Komai na yau ɗin nan ya dawo mata daki-daki. Fitar su da Nuwaira zuwa asibiti da za a yi mata ɗinki. Zuwan Aliyu, fitowarsu zuwa gida. Shigowar mummunan saƙon Bash. Irin maganganun da kukan iyayenta a kanta. Lafazin tsantsar cin amana na Nuwaira. Mummunan kalaman Nana. Kawai ta kurma wani irin ihu ta tsalle ta dira a tsakiyar hanyar. Motar da ke tsula uban gudu ta ciki da ita. Ji kake ƙi. Jama'a nan suka ɗauki salati. Cikin rashin natsuwa da tsoron duniya ya isa gidan nasu. Motar ya fakin ƙofar gida ya nufi ciki, taku uku ya yi a zauren ya ɗan tsaya cak yana ƙurawa bayan ta idanu. Tsaye take ta ba da baya tana waya ne da Khadija. Da alama hayaniyar ciki ne ya koro ta. Dan har inda yake yana jin hirarrakin mata. Hawaye take a hankali take cewa, "Khadija, ba na ki kwantar da hankali na ba ne Khadija." Assalamu alaikum.